Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana. Kashi na 14. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi. A wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari Dadi ya dawo min da sarƙar da Abba ya bani. Ban taɓa abin da ya ce wa ban san ban tambayi abin da ya ce wa Abba ba. Ni dai yana bani na buɗe na zura zoben a jikin yatsana. A ranar sai ga Anti Amina ta kira ni ƙorafi ta mun akan na tafi ba tare da na musu sallama ba. Haƙuri na yi ta bata akan cewa lokaci ne ban samu ba. Bata haƙura ba sai da na ɗauki alƙawarin cewa zan je gidanta musamman sannan ta haƙura. Bayan mun gama wayar shiru na yi ina kallon wayar a raina ina tuhumar kaina akan ba wa mutane tabbacin cewa zan koma bayan ba haka ba ne. A gani na ziyartar su ba zai yiwu ba bayan na san cewa ba haka ba ne a cikin raina. Na yi shiru a kan gado duk kaɗaici ya ishe ni a raina na raya da a ce gidan Abba nake da war haka ko dai muna hira da Safsi ina kicin ina girki ko kuma muna wasa a gym kamar yadda muka saba kwanan nan idan ba mu aikin komai. Wayata na janyo na latso lambar Abu sai kuma na kasa danna masa kira. A raina ina mamakin kaina. To me zan ce mishi ne idan ya ɗauka? Me zan ce mishi ne dalilin da ya sa na kira shi? Kawai sai na mai da alƙalan wayar zuwa ga Anti Mubina. Ta shiga ta yi ta ringin amma ba ɗauka ba. Shiru na bata mintuna 5 ko za ta kira amma ba ta kira ba. Sai na kira wayar Abdullahi. Cikin ikon Allah ya ɗauka cike da ɗoki muka gaisa da shi na ce ya bani Hafsi mu gaisa. Ya ce ai tana gida yau ba ta je makaranta ba na ce me yasa? Ya ce ai tun jiya take kukan ita lallai sai an kawo ta wajena. Shi ne yau ta tashi da zazzaɓi. A raina na ji ba daɗi don haka na ce idan sun koma gida ya kira ni. Ya ce to. Yana kashe wayar na kira Ni'ima muna gama gaisawa ta ce yanzu kuma babban yaya ya bar nan. Na yi jim ina ƙoƙarin yin maraba da sunan shi da na ji ta ambata. Haka kawai na ji zuciyata ta ɗauki bugu da ƙarfi. Na ce mata ya su mama. Na yi ƙoƙari na kauda hirar Abu da take ƙoƙarin sakowa amma duk da haka ban tsira ba. Sati mai zuwa ne bikin buɗe kamfanin shi a can Beijing. Ina fatan dai za ki samu zuwa ko? Na hangame baki cikin mamaki na ce da gaske ta ce wallahi kuwa. Na ce masha Allah lallai zan kira shi in taya shi murna. Na daɗe da jin labarin buɗe kamfanin wajen Bala, Malam Bala. Ni na yi zaton ma an jima da buɗewa a har yanzu. Ta ce kin san dama buɗe kamfani a wajen a ƙasar waje ba abu ba ne mai sauƙi musamman ga wanda yake ba ɗan ƙasar ba. Dan ma abokin aikin nashi ya haifaffen Beijing ɗin ne shi yasa. Na gyaɗa kai ta ce hajiyar mu ta yi mamakin tafiyar ki ɗazu da babban yaya yana gaya mata. Ta yi ta ƙorafin baki musu ban kwana ba a raina na ji ba daɗi. Sai a lokacin na ji ban kyauta ba haka na baro Kano bayan iyalan Abu da Anta Halima. Babu wanda na yi wa sallama. Na ce insha Allah duk ranar da na ƙara shigowa Kano zan zo in gaishe ta. Ta ce hakan dai zai fi. Muka ɗan ƙara hira kafin muka yi sallama da daddare Dadi ya ɗauke mu muka fita yawon gari. Shiga nan fita nan har gidan anti Uwani muka je a can ma muka yi sallar magariba kafin muka juyo gida. Sai da na gama shirin kwanciya barci misalin ƙarfe 9 na dare sannan na tura wa Abba text message. Abba na ji an ce za ku buɗe kamfanin ku sati mai zuwa.
Allah ya sanya albarka da alkhairi. Na gode sosai da sarƙa. Tana kyau, tana da kyau sosai, ta yi min kyau. Minti 5 tsakani na ji wayata tana vibrating, da sauri na janyo ta. Ina tsammanin Abu ne ya yi min saƙo. Sashe ɗaya na zuciyata cike yake da murnar jin muryar Abu. Yayin da gefe ɗaya nake jin wata 'yar fargaba da tsoro da na rasa ko na menene a cikin raina. Domin ba message ba ne, bugo min waya yayi. Na ɗaga wayar da sallama cikin wata siririyar murya wanda ban san ni ma kaina ina da ita ba. A nashi ɓangaren sai da ya ji wani iri, hakan ne ya haddasa mishi sanyin jiki da sanyin murya a lokaci guda. Shi ma cikin sanyin murya ya amsa min ya ce, "Me isa baki kira ni ba yau?" Ban fahimci abin da ya ce ba, na ce na ga dare ya yi ne shi ya sa na maka text. Wanda a hakikanin gaskiya ba haka ba ne, ina jin tsoron abin da jin murya Abu zai haddasa min a cikin jikina. Ya ce, "Kin ga ƙarfe 9 fa, shi ne dare ya yi, ya kike?" Na ce lafiya kalau, na ga sarƙar da ka bani, na gode sosai. Ya ɗan yar dariya, shi ne daddyn ki ya kira ni tun safe yana ta yi min wasu tambayoyi ko, kamar wani wanda ya yi kyauta da abin da bai dace ba. Ya bani ma dariya sosai ya kuma burge ni. Na ji na ɗan saki murmushi, ina son in ji ana yaban iyayena, na ce sarƙar ce Abu, na ji momi ta ce babba ce. Me yasa za ka bani irin wannan kyauta haka? Na tambaye shi abin da nake ta tunani tun ɗazu. Me yasa zai bani sarƙa babba haka, ni ba ɗiyar shi ba, ni ba matar shi ba. Bayan haka ba mu haɗa kowace irin alaƙa da shi ba sai ta ɗiyar aboki da abokin uba. Ya katse ni ta hanyar cewa saboda zan iya ne, so ya kika ga sarƙar, ina fata ta burge ki. Na kalli zoben hannuna na ga yadda ya ƙayata hannun nawa sosai, na ce sosai ma Abu, zoben ya zauna a hannuna kamar dan ni aka yi shi. Ya ce ai dama saboda ke aka yi shi ɗin. Na ɗan yi jim ina son kada in yi wa amsar tashi fahimtar da ba shi kenan ba. Na mai da akalar hirar tamu zuwa wata daban ta hanyar tambayar shi ina su Hafsi. Ya ce Firiti ta sha kuka tun jiya har ɗan zazzaɓi ta yi saboda tafiyarki. Na ce Allah sarki Hafsi, na yi missing ɗinta sosai. Ba zato na ji ya ce ni fa, tsit na yi ina ƙifta idanu, maganar ta zo min a bazata. Ya sake cewa ni fa, kin yi missing ɗina? Cikin wata irin yan murya ya Allah na ce, me Abu yake nufi da wannan rayuwar tawa ne? Yake min magana cikin irin wannan muryar. Na tabbata da kusa da shi nake babu abin da zai hana ni jefa jikina kan shi. Cikin rawar muryar numfashi na har ɗaukewa yake na ce Abu sai da safe zan tafi. Daga can ɓangaren shi ya ɗan haɗe ran shi a hankali ya ce, "Oh, hirar tamu ce ba ki jin daɗin ta ko?" Na saurin girgiza kaina, idan da mutumin da na fi jin daɗin hira da shi duk duniyar nan, wanda nake ganin ko kwana za mu yi a kan waya muna hira ba zan gaji da shi ba, to Abu ne. Sai dai ina tsoron abin da zai je ya dawo. Ba na fatan in sake ɗanɗana abin da na ji daga Munir a wajen kowane namiji kenan. Ya zama dole in janye jikina daga Abu tun kafin na ƙare a cutar kaina. Na ce kawai dai bacci ne nake ji ya takura min. Ya ce okay, ya kamata ki yi barci kam, sweet dreams to you. Na ce na gode. Na ƙarasa faɗa kamar mai raɗa, ban sani ba ko ya ji ko bai ji ba ma. Ba na so ya ji ɗin ma. Na yi sauri na kashe wayar, maƙale ta na yi a ƙirjina. Daidai saitin zuciyata ina ajiyar zuciya. Idanuna a lumshe na kwashe lokaci mai tsawo a haka. Kafin in silale a kan gado in kwanta babu abin da ya dinga dawo min cikin kaina irin fuskar Abu. Yanayin yadda yake gudanar da rayuwar shi a nutse da komai gentle. Murmushi, yanayin kallon shi, zubin halittar shi duk burge ni suke. A taƙaice dai da tunanin Abu na yi bacci a ranar. Wasu irin mafarkai na dinga yi barkatai kala-kala.
Kuma cikinsu babu wanda ban ga Abba a ciki ba. Muna zaune a kan wani lilo ni da shi a wani haɗaɗɗen lambu mai cike da ni'ima. Hira muke yi da shi duk da bana sanin abin da yake faɗa, amma murmushi nake ta yi a mafarkin har ina haɗawa da dariya. Na ɗauko strawberry da fork ya miƙo min, na ɗaga bakina kenan zan karɓa. Na ji an ɗaka min duka kafaɗa, ba shiri na tashi daga mafarkin da nake. Hannuna da fada kafaɗa ta da yake min zugi, na tashi zaune ina kallon wanda ya aikata min wannan ɗanyen aikin. Momi ce a tsaye a kaina tana rarata, tunda na ga hakan na san abin da na yi. Da sauri na kai duba na zuwa jikina, hakan ne kuwa babu riga. Da sauri na ja bargo na rufe zuwa wuyana tare da durƙusar da kaina ƙasa. Na san cewa yau mai kwatana a hannun mom sai Allah. Cikin hararar da take jifana da shi ta ce, "Yanzu saboda Allah Ummi, har yanzu baki daina wannan rashin hankalin da kike yi ba. Haka kika je gidan mutane dama kina musu tallar halittar jikinki?" Da sauri na girgiza mata kai, "A wallahi mom, bana yi a can." Ta ce, "Wato sai a nan ko? Saboda kin raina ni ko?" Na yi saurin girgiza kai nan ma na ce, "Allah momi, ba haka ba ne. Ni fa ban ma san lokacin da na cire ba." Ta ce, "Rufa min baki uwar 'yan zagin baki. Tun yaushe nake miki faɗa game da haka Ummi. Amma saboda taurin kai, saboda kin maida ni abokiyar wasan ki baki ji ko?" Tuni hawaye suka ciko min a ido, abinda na san momi ba ta so kenan. Cikin shagwaɓa na ce, "Allah momi, da gaske nake, ni ma ban san lokacin da nake cirewa ba. Kawai ji nake yi kamar rigar na shaƙe ni. Sai in kasa numfashi, shi yasa nake cirewa. Kuma fa na daina, Allah da gaske. Ban sanya aka yi na cire jiya ba." Ta kalle ni kafin ta kau da kai ta juya za ta bar ɗakin. "Sai ki tashi ki yi sallah. An kira tun ɗazu." Na bi ta da kallo har ta bar ɗakin. ‘Yan sigina na da idanuna a hankali tare da lalubo rigata na yi jifa da ita a ƙasan gado. Na zura, sakowa na yi daga kan gadon na faɗa ban ɗaki. Al'amarin Abba kuwa yana ajiye wayar ya lumshe idanun shi tare da mai da bayan shi ya jingina da study table ɗin da yake kai zaune. Nafisa sunan da ke ta shawagi kenan a tsakiyar kanshi a lokacin. Allah kaɗai ya san iyaka adadin kewarta da ya yi. Shi kanshi yau sai da ya yi ƙoƙari ya iya sauka daga kan gadon shi. Gidan da babu Nafisa, teburin cin abincin da babu Nafisa, rayuwar da babu Nafisa, abin da ya yi ta jinjinawa a cikin ran shi kenan. Yana tunanin ko zai iya rayuwa a haka. A hankali ya buɗe idanun shi tare da gyara zaman shi, hannun shi ya ɗora a kan system ɗin da ke gaban shi. Ya ci gaba da typing ɗin da yake, kafin Nafisa ta kira shi ya faɗa cikin shauƙinta. Ƙofar ɗakin shi ya ji an turo an shigo tare da mai da ƙofar aka rufe, da mamaki ya ɗaga idanun shi. Suka gama rinewa da shauƙin Nafisa ya kalli Mubina da ke tunkaro shi a karan kanshi. Ba zai iya tuna lokaci na ƙarshe da ya ganta a tsakiyar ɗakin shi ba. Ya jijjiga cikin wani irin takaici ne babu gaira babu dalili da ya ziyarce shi, gaba ɗaya ta ɓata mai jin daɗin shi. Tana so ta ɓata mai ɗan guntun farin cikin da ya mamaye shi na wani tsawon lokaci. Kallo ya bi ta da shi har ta zauna a gefen gadon shi, sanye take da doguwar rigar bacci a ƙasa. Jelar kitson kanta da aka mata fiye da watanni 2 da suka wuce. Ya fito ta cikin hular da ta saka a kanta ya zubo kan kafaɗanta. Kanshi ya ɗauke ya maida ga rubutun da yake, ya kwashe kyawawan mintuna 40 kafin ya gama. Ya kashe system ɗin tare da faɗa bayi, brush ya yi tare da ɗauro alwala kamar yadda yake al'adar rayuwar shi. Ya fito ya tsaya a gaban mirror, turare mai sanyin kamshi ya fesa a gaban jikin shi. Ya koma kan gadon daga can ɗaya gefen da Mubina take zaune lokacin. Light off ya yi ya kwanta.
Mubina da ta gama kulwa da abin da ya yi ta ce, "Haba Ibrahim, wani irin rashin mutunci ne. Kana gani na za ka yi wani banza da ni kamar da ni kamar wata mara rai a gefen." Ya kalli sashin da take duk da baya ganin ta saboda duhun da ya yi. Ya ce, "Au ai ban yi zaton cewa kina da abin cewa ba ne. Na sani ko zuwa kika yi kawai ki ga yadda ɗakina yake. Duba da yadda kika share watanni ba tare da kin leƙo ba." Ta ɗan ja siririn tsaki, "Amma dai ka san cewa bana zuwa ɗakin ka haka nan ko?" Ya gyaɗa kanshi a hankali a zuciyar shi ya ce, "Ba haka ne, bana ganin ki a ɗakina sai da idan kina da buƙatar kuɗina ko jikina." Yayin da wani irin baƙin ciki da takaici ya mamaye zuciyar shi. Tashi zaune tare da kunna wutar ɗakin ya juya yana kallon ta. "Me yake so na yi?" Ta ɗan yamutsa fuska, "Ina buƙatar kuɗi ne." Ya kalle ta sosai, "Kuɗi kuma har nawa?" Ta ce, "Naira 150,000." Ya gyara zaman da ya yi sosai ya ce, "Na menene?" Ta wani haɗe fuska. "Material ne zan siya da kayan gwalagwalai na zuwa bikin buɗe kamfaninka. Kaga kuwa ai na cancanci hakan." Shi gaba ɗaya ma ya kasa magana, kallonta kawai yake yi. Har ta dire maganar ta ya duka duka yaushe kika amshi 50,000 a wajena Mubina? Wai saboda me na buɗe miki salon? Ina ce dama saboda idan buƙatu irin haka sun taso, ki yi amfani da su ba tare da kin tambaye ni ba ne. Ta wani lankwashe murya ita a dole kisa ta ce, "Ka san cinikin salon ɗin ne kwana biyu sai a hankali, babu customers shi yasa. Yanzu haka ba ni da ko sisi a akawun ɗina." Ya girgiza kai kawai. Mubina ba sai bai san wace irin mata ce ita ba, kwata-kwata ba ta da damuwar yanayin da mutum yake ciki ko kuma zai shiga. Ita dai kawai a bata abin da take so sai a samu zaman lafiya. Ya ce, "Mubina, ba ki ganin halin da ake ciki yanzu? Ɗinkin 100,000 a wannan zamanin Mubina ki duba mana. Ina laifin 50?" Hararar shi ta ya kaikaice tana mai turo baki, "Kaga, ni fa ba cewa na yi ka zauna kana bani labarai ba. Kuɗi za ka bani kawai ko a'a?" Murmushi ya yi a sanyaye ya ce, "Zan baki mana uwar gida sarautar mata, amma zo ki ji kafin nan." Ya janyo ta zuwa jikin shi cikin sauri ta zame ya bi ta da kallo mai ɗauke da alamun tambaya. Duk ta ƙi amincewa da shi da ta yi tsayin daka ta ga sai da ta yi tsayin daka ta ga a take ya tura mata kuɗin cikin akawun ɗinta sannan ta amince. Shi ma haka nan ta tsaya abinta shi kaɗai yake kiɗan shi da rawar shi tana kwance kamar ruwa. Ba a jima ba ya murgina ɗaya gefen gadon ta yayi rubda ciki idanun shi a lumshe. Duk ɗokin da yake yi sai ya ji ya kawo daga ran shi. Saboda yadda ta yi kamar ba ta jin daɗin kasancewa da shi. Gaba ɗaya jinjina wannan halin nata yake. Yana jin lokacin da ta tashi ta kimtsa jikinta ta bar ɗakin. Ba ta damu da yadda mijinta ya juya mata baya suna tsakiyar auratayya ba. Ba ta damu ta ji dalilin da ya saka shi aikata hakan ba balle ta yi tunanin gyara. Ita dai kawai tunda ta samu abin da take muradi to an wuce wajen. Da ƙyar ya tashi ya faɗa toilet ya wanka da ruwa mai sanyi. Babu abin da Mubina ta taɓa yo mishi sai ƙara hargitsa mishi tunani da ƙwaƙwalwa da ta yi. Ya fito ya canza kayan barcin shi kafin ya kwanta zuciyar shi cike da tunaninnika barkatai, mafi yawa daga cikinsu shi ne ta yaya zai karkato da hankalin Nafisa kafin wani ya riga shi ya shiga uku. Sati na ɗaya a gida ina hutu babu inda nake zuwa. Babu inda nake zuwa daga farfajiyar gidanmu sai kuma shan iska sai kicin. Bana aikin komai sai na kallo da chatin, hankalina a kwance yake.
Duk da cewa har zuwa lokacin kewar Abu da iyalan shi na taɓa raina, babu abin da ya ragu. Har yau ina jin abun kamar a ranar na bar gidan. Muna waya da Safsi sosai, zan iya cewa ma kusan kullum sai mun yi waya da su. Ina kwance a tsakiyar gadona da system a gabana ina duba wasu document a ciki. Ranar Asabar ce, daga ni sai momi na a gidan. Dadi ya je Abuja wajen wani meeting. Momi ta leƙo ɗakina, ɗagowa ne na kalle ta, ta ce, "Ki tashi ki shirya mu je airport. Mu ɗauko antinki Shafa." Wani irin tsalle ne na diro da kan gadon na riƙo hannunta cike da ɗoki na ce, "Momi, da gaske yaushe ta zo?" Ta ce ta tuntuni ta zo. Nan da awa 1 maybe za su iso. Na sauri na faɗa ban ɗaki da ihun murna. Momi kai kawai ta girgiza ta juya. Anti Shafa'atu matar autan su daɗinmu ce, suna zaune a New York. Likitan mata ce wannan, ta san aikinta. Ina matuƙar son matar saboda ni ma tana so na. Matar ta haɗu ne ta kowane fanni, ga kyau, ga iya kwalliya, ga iya girki. Duk lokacin da ta zo ina maƙale da ita ina koyon girki da kwalliya a wajenta. Ɗansu ɗaya Mukulis, ɗan kimanin shekara 3. Idan ka ga yaron sai ka rantse da Allah ɗan Turawa ne saboda kyawun shi. A gurguje na yi wanka na fito, kwalliyar da na yi ba wata ta a zuwa gani ba ce. Amma na yi kyau sosai, musamman dawowar nan da na yi, na yi wani fresh da ni. Doguwar riga fitted gown na sa da wani yadi navy blue. Na yi rolling da gyale shi ma navy blue. Na saka takalmi mai ɗan tsini shi ma navy blue. Kyakkyawar farar fata ƙafata ta fito sosai a cikin takalmin, ta yi kyau. Sai jakunkuna na na ciro wata 'yar ƙarama vintage ruwan kayan jikina, ita ma na rataya a kafaɗata. Falo na fita. Mami bata gama shiryawa ba, don haka ne na yi amfani da dama na tsaya kashewa kaina selfie. Tana fitowa muka wuce cikin ƙaramar motar momi ɗin bai muka fita. Take tuƙin mota don ni har lokacin ban iya tuƙa mota ba. Dadi ya fara koya min, bai mai da hankali na ba ne shi yasa. Lokacin da muka iya siya airport ɗin ba su kai ga sauka ba, don haka muka tsaya a lounge room. Muna jiran su, ba a ɗauki mintuna 20 ba jirgi ya sauka, muka tashi muka fita muna jiran su. Ina hango fitowarta na fara ɗaga mata hannu har ina haɗawa da tsalle. Suna fitowa na ruga na rungume ta ina tsallen murna a jikinta. Ta ɗago kaina daga jikinta tana kallo na tana dariya, "Ba Ummi, ni me za ki ce min? Shekaru nawa gabanki da ki kira ni mu gaisa? Na yi ma zaton kin manta da ni ne." Na ‘yar dariya na ce, "Anti, kin san waya daga nan zuwa inda kuke minti 1 fa. Zan iya sayan atamfa da kuɗin. Wannan mara kuma ta economizing, ta tattala kuɗi ce shi yasa, ke kuma ba kya kira na ke ma." Ta ja hanci na tana dariya, "Ummi, kina nan da daɗin bakin nan naki. Ba a taɓa kada ki a zance ko?" Momi ta ƙaraso wajenmu suka gaisa da Anti Shafa sai da muka nutsa. Na kula da ban ga Mukulis ba. Na ce, "Anti, ai baki zo da Mukulis ba." Bayan ta ta waiwaya ta ce, "Na zo da shi mana, yana wajen Haris." Tana rufe baki sai ga wani dogon gaye fari tas da shi. Kamar anti ya tsaya a gabanmu. A kan kafaɗar shi kyakkyawan bebi ne. Yana wasa da abin wasa na yara. Da sauri na ce, "Mukulis." Yaron ya juyo ya kalle ni na 'yan sakwanni kafin ya ɗauke kanshi. Ina miƙa hannu zan ɗauke shi ya sauri ya maƙale a jikin gayan. Baki na kama cike da mamaki na ce, "Lallai Mukulis har ka manta da ni. Last time da za ku koma da kyar aka ɓamɓare ka daga jikina." Anti ta ce, "Ai kwanaki sun ja Ummi, ya ƙara wayo da shekaru fa." Mami da ta gaji da tsayuwa ta ce mu tafi ko sai lokacin wannan gayan ya yi magana. Cikin wani irin yanga ko fili ko fi'ili zan ce, "Sista, ni zan wuce gida ne fa." Ta ce, "Okay."
Ni sai na tsaya a gidan su Yaya sannan. Maybe da dare in shigo. Ya wani taɓa baki tare da miƙa mata Mukulis, sai lokacin ya kalli Momi ya gaishe ta. Ta amsa da fara'arta tare da tambayar anti, "Wannan ko ƙaninki ne?" Ta ce, "Eh, yana karatu ne a can New York ɗin. Ya biyo ni wajen biki ne." Sai lokacin na ji ashe bikin ƙanwarta Murjanatu ta zo. Gayan ya kalle ni a fusge yana wani shan ƙamshi. Wai sannu ko? Da ba don idonsa anti a wajen ba da wallahi ba zan ko kalle shi ba. A fusge ni ma na amsa mishi, kai ma sannunka. Anti ta ce, "Mu tafi mana. Na gaji da tsayuwar nan." Muka tafi motar Momi muka shiga, ina kallon idanun gayan nan a kaina lokacin da muka ja motar muka tafi. Baki na murguɗa mishi yayin da na ga ya saki murmushi yana faɗan wasu kalmomi ban fahimta ba. Dama an gyara wa anti ɗaki tun jiya, don haka muna zuwa ta faɗa ɗakin don watsa ruwa. Na shiga ɗakina na shimfiɗar da Mukulis a kan gadona saboda ya yi barci. Na fita na je na fara ɗauko abinci ina kai mata ɗakinta. Kafin ta fito na shirya mata komi, don haka zama kawai na yi. Ta fara cin abinci, na zauna a gefenta muna 'yan hirarrakinmu har ta gama cin abinci. Sallah ta yi ta kwanta, ni ma na koma ɗakina na kwanta a gefen Mukulis da yake kwance. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.